Sa numfashi za ya buga ɗai bayan ɗaya. Tunda na samu dan makarki ciki rai to ko mai daidai. Da sanda kika yo to an yi ruwan sama komai yayi daidai. Kin zama tilo in kilima kin fi dubu ɗai bayan ɗai. Sanki na samu zan murna zan yi rawa ɗai bayan ɗai. San cika buri na shine kin zama matar aure na. Babu irinki in kilima kaf duka matan danginki. Ke na fi ƙauna in kilima silar haka na yo tattaki. Na iya zaɓe in kilima ta yi daban ko ba jan baki. Salon tafiyar ta in kilima ta wuce yarinyar sarki. Da in kilima ta bullo sai ka ga mata na kallo. Adanta kamar kyan zinare ta wuce da sauran mata. Zan so na masalta muku kyanta amma matsayin yayo girma. Ko a kwatance na san hagu ba ta kaiwa dama. Me kama da irinta a wannan karnin to sai an fama. Ta iya zance wallahi da raina nake san kilima. Zan yi asusu zan nai guzurin na ga ranar aure na. Bani da aiki kullum sai na yi mafarkin aure na. Dace da masoyi riba ne na samu maman ‘ya'yana.
Kai ne mai suna,
Yau na yi dace in kilima ba ta so ta gano kukana.
sannan hobbina.
Din mai kushe in kilima ba ta barin shi ya sana a rana.
Ni na yarda da ƙauna,
Ta yi karatun zama da masoyi mai tausaina.
waye zan aura?
Ke fitila ce mai haske zana aje ki a can a gidana.
Na ji kalaman ka a kunne na yara zan duka zuci.
Baby.
Ni Ikilima a zuciya kai ka zamo bugun numfashi.
Wayo na gode.
Ko yanzu a ɗauro aure ni ce za nema rarrashi.
Wayo ni ango.
Dan na riƙe kambu gun ango na na ce ba wani sai shi.
Baby na gode.
Ni za na jira ango na har sanda ya tara kuɗin aure na. Za mu ga dangi da masoya in aka zo ɗaurin aure.
Ga hannu ki riƙe gani kar ki sake mai suna